Asad, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad, littafi na 30. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da sallama ta shiga, sai dai fuskar ta haɗe babu alaman walwala. Zaune yake na latsa wayarsa, an cika gabansa da kayan motsa baki. Zama ta yi nesa da shi ba tare da ta kalle shi ba. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata idan ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Safana Borno, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Borno baki ɗaya. Yayin da ita kuma marubuci ta sadaukar da shi ta ba su kyauta su mutanen Maiduguri ko. Asad amsa mata sallamar yayi tare da dagowa, mugun mamaki ne rufe shi ganin babu wani bambancin kamannin su ita da Iman, hatta voice ɗin su iri ɗaya. Wani daɗi ya ji cikin lokaci ɗaya ya ji ƙaunar yarinyar, sai dai kan wannan kamar za ta yi rigima, fatansa Allah ya sa kar ta bashi ciwon kai. Murya can ciki ta ce, "Ina yini?" Yana murmushinsa mai kyau ya ce, "Baby, haka ke gaida miji? Dubi tazara tsakaninmu, kamar ma kina gudun mijin naki." Hanifa wani irin kunci ta ji jin yana ambatar ta wai kalmar miji. Ita dai bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kanta. Asad miƙewa ya dawo kan kujerar da take da sauri ta miƙe za ta bar wajen, ya wani manne ta a jikinsa. Kokowar ƙwacewa take amma ya ƙi bata daman yin hakan. Cikin wani low voice ya ce, "Baby, please look into my eyes, don't feel shy. I'm your husband." Hanifa wacce ta gama fusata ta ce, "Ba na son haka, ta ma za ka zo har cikin gidanmu kana yi mini salon iskanci? Ni fa ba haka nake ba, kar ka sake, kar ka ƙara taɓa min jikina." Asad murmushi ya ce, "Oh, like serious, baby? Ni kuma ina son in taɓa jikin matata. In fact ma ina son yanzu idan ma na bar nan ma zan wuce wani mall ne in siya irin su inner wears na lefenki. Kin ga su amma ba sanin size ɗinki suka yi ba. Da su waye na zo don in je in ji in taɓa breast ɗinki. In ji namu size ɗin wane size nawa ne." Hanifa ji ta yi gabanta ya mugun faɗuwa, don yanzu ta tabbatar ɗan iska su Abba suka aura mata. Tabbas wannan mutumin ɗan iska ne tunda ma yana yin zancen batsa hankalin shi kwance. Da sauri ta miƙe za ta fita, ya riƙo waist ɗinta this time around, haɗe rai yayi kamar ma bai taɓa dariya ba ya ce, "Hanifa." Da sauri ta ɗago ya ce, "I'm your husband and I will not take this shit. Oya, ki bar ni in yi what I want to do. No. Idan ma ba haka ba, wallahi, wallahi yanzu in yi sex da ke a cikin gidan nan. A cikin gidan naku kuma ma I'm your husband. Babu wanda ma zai ga laifina, sai dai in barki da kunya." Wasu hawaye ne suka zubo mata, ta kasa cewa komai, ita kam ta yi ƙas da kanta. Kamo hannuwanta yi a hankali suka zauna, sai satan kallonta yake yi. Ji yayi kamar ma ya danne ta ko zai samu sauƙin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Ya daɗe a gidan kafin nan ya tashi ya tafi, cewa yayi sai ta raka shi bakin motarsa, ba don taso ba haka ma ta raka shi har bakin mota. Kamo hannuwanta yayi suka shiga motar ya sa lock. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please stop it. Ka buɗe min zan koma cikin gida, akwai aikin da zan yi, please." Kafe ta yi da mugayen idanuwan nan nasa ya ce, "Za ki tafi ai, but face cire wannan hijab ɗin. Me idan kawai ma kin zo zan dan ma na zo za ki wani saka wani katon hijab? Ke fa ba matar malam ba ce, Ke matata ce. Shi ne da saka wani damɓalelen hijabi kamar matar malam?" Hanifa zaro idanuwa ta ce, "Why za ka ce in cire ne? Ni kan gaskiya I can't." Asad bai jira komai bai cire hijab ɗinta da ƙarfi da yaji, tozali yayi da manya-manyan fararen nonuwanta wanda suke cike tab kamar ma ana hura musu iska. Gashi rigar atamfa ce, jikinta ta matse ta ta sama, hakan yasa ya ba su daman tasowa ta saman riga. In ka gani ai da sauri ta saka hannuwa tana kare kirjinta tana hawaye. Shi kam wani irin shock ne ya ziyarce shi, dan ma ba ƙaramin son taɓa nono yake yi ba. Gashi kuma Allah ya bashi yarinya mai nono, yanzu ma Allah ya sani ya hau kan network, baya jin zai iya ta haƙura. Baya ma ji zai iya tuƙa motarsa ya koma gida ba tare ma da ya taɓa wannan fararen nonuwa masu tsada masu kuma tayar masa da lissafi ba. Fashewa ta da kuka tana cewa, "Please ka bani hijab na, ni kam wallahi bana so. Please ka buɗe min mota in koma gida, ni bana son abun da kake min, don Allah ka cire ka buɗe min motar nan fita."
Binta kawai yake da kallo, idanuwansa duk sun bi sun ƙara canza kala. A hankali ya matso dab da ita, murya can ƙasa ya ce, "Nifa, why Nifa? Why all this crying? Hmm? Ba fa tare kike da wani ƙato ba, da mijinki kike tare. Please stop all these things. Ban son kuka." Ya ƙara shi maganar tasa tare da janyo ta jikinsa. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke, ba ta yi aune ba kawai sai jin saukar ɗumin hannuwansa ta yi akan ƙirjinta. Za ta sanya ihu ya haɗe bakin su waje guda. Asad cikin mintuna 2 ya fara jin desire tana so ta yi mishi ga sandar girmansa, sai miƙewa take tana harbin waist ɗin Hanifa. Tsotson bakin da yake with passion, har wani sound kake ji tongue ɗinsu yake badawa, wani tup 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 pat pat pat. Sai da maye mai isarsa ya ƙyale ta. Ita kan fashewa ta yi da kuka, a hankali ya sunkuyo yana rarrashinta. Kasa kallon shi ta yi. "Nifa, please tell me. Brassiere ɗin size ɗin nawa kike using? Kin san ma ina so in je yanzu idan ma na bar nan in saya." An gaya ma sayan komai ana an gama sayan komai na lefe, kuma gobe ma za su kawo brassieres ne ma kawai dai ba su saka ba, ko ba su san ma size naki ba. Ita kam ƙin kula shi ta idan ta ji haushin yadda ma ya sa mata hannuwansa a cikin rigarta. Ita dai yanzu tsoro ma yake bata. Ganin bata da niyyar yin magana ya miƙa mata waya, "Gashi za mu yi magana tunda ma kina jin kunyar faɗa min ma, bye bye, ni zan koma. A kula min da kayana da kyau please." Khalil sai dare ya shiga gidan, ɗakin Iman da take ya nufa, hannunsa ma da ƙatuwar leda. Khalil sai dare ya shigo gidan, ɗakin da Iman ɗin take ya nufa, hannunsa da ƙatuwar leda. Niƙa da Hanifa suna ga shigowarsa duk suka miƙe suka fice. Mai da ƙofar yayi rufe, Iman wacce ma fitowar ta kenan daga wanka sai wani haɗin rai take. Kallon ta ya zauna kan kujerar da ke cikin ɗakin. Murya can ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa." Khalil sarai ya gane fushi take yi, amma bai san dalilin yin fushin nata ba. Hakan ya sa ya miƙe a hankali ya riƙo hannuwanta. A kan cinyarsa ya yi mata masauki. Murya can ƙasa ya ce, "Wifi, what's wrong with you? Naga kamar ma you are not in the mood. Ko na yi wani laifin ne in?" Iman ta fara kuka da sauri Khalil ya fara faɗin, "Please Iman, idan min na yi miki wani abu ki faɗa min, kin san fa ba ke kaɗai ba ce, please stop this crying. Wallahi ba na son kina kuka, kin ji? Dan Allah ki daina. Kin ji?" Iman cikin kuka ta ce, "Ko ba kai ba ne tun safe da ka fita sai yanzu za ka dawo. Dama ni na san ma ba wani so na kake yi ba. You only love cikin da ke jikina ne ai." Khalil kallon ta ya cikin ransa yake faɗin, kenan ma my angel is jealousy. Ta fara sona kenan tunda ma har it be like tana kishi a kaina. Murmushi yana janyo ta zuwa jikinsa ya ce, "Iman, wallahi son da nake yi miki ni kaina ban san irin shi ba. I have loved you from the beginning and I have always dreamed with living with you as my wife, the mother of my kids till eternity. Iman, na san ma ke ma kin san ina son ki, son da duk duniya bayan iyayen ki babu mai miki irin shi. Baki min adalci ba idan kika ce baki sani ba, don na san kin sani. You are only playing with my intelligence. Thinking babu aure tsakaninmu kamar ma yadda kika sa ma kanki wannan tunanin. Me yasa baki taɓa zama kin yi wannan nazarin ba? Duk cikin siblings ɗina na fi damuwa da lamarinki. Me yasa baki tunanin dalilin da yasa na mayar da ke favorite ɗina ba? Na san kin san komai Iman. Shekaru 3 da suka wuce Ammi ce ta zama barrier tsakaninmu saboda ta ga kin fara girma. Wannan dalili yasa ba ta son ta ga koyaushe muna manne da juna da ke kamar a baya. Ba ta son ta ga muna manne da ke kamar a baya. Don kin san shaiɗan yana iya yin komai a tsakankaninmu. Shi yasa kika ga ma na daina yawan kula ki, amma ba wai a san raina ba. Sai dai duk da haka kullum kina raina, kuma duk ranar da ban ganki ba I will be restless. Are you thinking saboda Safana nake zuwa Kano bayan kowane sati 2 a lokacin? Kina tunanin saboda ita nake zuwa? I am always there because of you, Iman. Ina zuwa ne kawai don in ganki in tabbatar you are okay. I love you. Tun baki san ma kanki ba Iman, wallahi son da nake miki ina ga kawai dai na mom ɗinki kaɗai zai fi nawa. Da na rasa ki Iman, da na rasa ki ko? Da na rasa ki Iman, da ban san halin da zan shiga ba. Duk da a lokacin ma na gama cire rai da samun ki, ban taɓa zaton za ki zama tawa ba all of a sudden. Sai gashi lokaci ɗaya Allah ya mallaka min ke.
Allah ya kawo dalilin da ya sanya kika zamto tawa mallakin. Jin har a sannan ta kasa cewa komai, Khalil ya leƙa fuskarta cike da shagwaba ta ce, "Ni ban san yawan, bana son kallo, bana son yawan kallo yaya." Ya lumshe idanuwa ya murmushe ce, "Please tell me, me yasa kika dinga wahalar da zuciyata, Iman?" Shiru tai ta rasa ma me za ta ce mishi, can dai ta ce, To me yasa ma ka kasa ma faɗa min kana so na to? In faɗa miki ina son ki, ki daina kula ni Iman. Komai fa sai ki ce dad ne." Shigewa jikinsa ta yi tana ɓoye fuskarta ta ce, "I love you too yayana. What cannot express how much I love you. You mean a lot to me." Khalil wani irin farin ciki ya ji wanda ya kasa ɓoyuwa, a hankali ya kissing ɗinta, murya can ƙasa ya ce, "Yau ban gaisa da baby na ba, ba fa ina so in gaisa da shi ba." Ya yi maganan ne yana zare tawul ɗin jikin nata. A hankali ya kwantar da ita saman bed, runtse idanuwanta ta yi dan kunya take ji. Ya zama na babu komai a jikinta. Khalil sun koyowa yayi yana shafa lafaffen cikin nata tare da kissing ɗin cikin nata. Sai da ya mai isarsa, a hankali ya buɗe kafafuwanta cikin salo ya shiga wasa da harshensa a kan ‘yar tsakan abun nan nata. Wani karkaɗawa yake ma Iman ɗin, kafarta yake kakkama yana tattaɓa ta baya baya, bakinsa kuma na cikin abun nan na helkwata. Dan Allah, Allah kaɗai ya san ma irin abun da take ji. Khalil sun koyowa ya yana shafa lafaffen cikin nata tare da kissing ɗin cikin. Sai da ya mai isarsa, a hankali ya buɗe kafafuwanta cikin salo ya shiga wasa da harshensa akan ‘yar abun nan nata. Yana wani karkaɗawa, Iman kam ƙara buɗe ƙafarta take dan Allah kaɗai ya san irin abun da take ji. Wani irin maganaɗisun daɗi take ji, sai da ma ya gama jagwalgwala ta ya zaro ingarmar duk ɗinsa ya fara gogawa a gaban ba tare da ya jira ciki ba. Shi kansa zaucewa ya yi jin yadda ma ruwansa da nata ruwan suka haɗe guri guda suke wani facal-facal kawai. Ga ‘yar tsakanta sai miƙewa take tana wani irin tsini, burinta kawai dai ta ji jijiyarsa cikin jikinta, abunka da mai ƙaramin jiki sai muguwar jaraba. Khalil rufe shi yayi da abun nan nasu, ya rufe su da abun rufuwa. Ƙanƙanin lokaci ya ziyarce ta, ji yayi kamar kullum ƙara daɗi take yi. Sun shafe mintuna 30 suna tare, sai da ma suka yi biya wa juna buƙata, ya taimaka mata ma suka yi wanka a tare. Bayan sun fito ne ma ya ciro mata duk wasu abubuwan da ta lissafo mishi a ɗazun. Zama ce ta fara ci kamar za su gudu, haka take cin su da sauri-sauri. Khalil sosai ta bashi tausayi dan ya san duk cikin ne ma ke sa ta haka, tunda ita ɗin ba gwanar cin abinci ba ce. Asad ko da ya koma gida kiran Hanifa yayi, da ƙyar ma ta faɗa mishi ma size ɗin. Sadam sosai ya ji sabuwar raɗaɗin cewa wai Hanifa ma an ɗaura mata aure da wani. Hakan ya sa ya yanke shawarar daina zuwa gidan Ammi gaba ɗaya. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma, 'yan gidan su Hassan ne suka kawo lefe, manyan hajiyoyi ne abunka da kanuri, duk sun yafa manyan lafaya masu tsadar gaske, kamshin turaren wuta da hura kala-kala daban-daban kawai kake ji a jikinsu. Yadda ka san jini haka zaka ji wannan ya zo ya wuce zuit, haka zaka ji wannan kamshin ma zuit, kowanne daban-daban. Babu ƙarya matan sun yi dan kallo ɗaya zaka san cewa ba ƙananan mutane ba ne, ka san cewa naira hajiyoyi ya zauna a tare da su sai ka ce su wance. Su Ammi sun yi musu karɓa irin ta mutunci da kamala, a gaskiya babu ƙarya, domin Asad ya kashe kuɗi kuma babu kayan ka ƙananun kuɗi ciki. Kamar ma yadda suke al'adarsu ta Kanuri haka su Ammi suka yi musu za su tafi, aka ba su tukuici, amma sun ce su ina ba za su amshi wannan tukuicin da aka ba su ba. Washe garin ranar Ammi ta ɗauko Safna Borno ɗaki na musamman ta ware mata, nan ta fara yi wa Hanifa gyaran jiki, abinda ba a cewa komai sai an gada kawai aka san na ƙwarai. Cikin kwanaki 4 Hanifa ta yi wata kala, ta yi kyawu, fatarta ta yi sheƙi, ga wani sanyayyen ƙamshi wanda ma ni ban ma san yadda zan kwatanta muku ba gaskiya. Biki ya rage saura kwanaki 2, gidaje guda biyu gaba ɗaya shirye-shirye kawai ake gudanarwa. Yau ne su Najma suka je suka yi wa Hanifa jere, tun dawowarsu suke faɗin haɗuwar gida. Ita kam Hanifa duk ta bi ta damu, tsoron Asad kawai take ji, kullum yana tura mata message da yake ƙara tsorata ta ba kaɗan ba. Safana wacce take cikin duniyarta, take cin duniyarta da tsinke na hango, daga ita sai wani crazy wando jeans sai farar top, ta sha wani uban glass, ga kitson attachment da ta sha. Hannunta riƙe da key ɗin mota ta fito daga gidansu tana cin cingom. Motar ta ta shiga, ta suri motar a guje ta hau titi.
Tana cikin tuƙi ne wayarta ta yi ƙara, da sauri ta ɗaga, cikin sauri take magana. Eh fa Alhaji, Alhaji Wadata. Nawa kaɗai sani, ni ba zan zauna da ciki ba wallahi. Allah ma ya so, wai ashe ma na wata ɗaya ne. Ina faɗa maka tun last week wallahi ne flushing ɗinsa, yanzu haka ma single nake, babu ciki, ba komai, har ma na warke kamar ma ba ne ba. Sun ɗau lokaci suna wayar kafin nan suka gama. Safana ta hau kan gada kenan, cikin rashin sa'a wata ƙatuwar tirela ta taho a guje ta ture motar Safana. Tun daga saman gada motar Safana ta faɗo zuwa ƙasa. Mutane a guje suka yi wajen don kowa ya yi tunanin babu wani mai rai a ciki. Sai dai kan Safana bata mutu ba, ta dai ji ciwo don a take spinal cord ɗinta ya tsage, sai karaya da ta samu a kafanta. Cikin sauri aka yi asibiti da ita. Asad yau ya ɗauko ɗansa Mahir don bikinsa saura 2 days. Da farko Mubina ta so hana shi yaron nata, amma mahaifinta ne yasa ya ce ta bashi yaron tun da ɗansa ne, babu wani dalilin da zai sa ta hana shi ɗan shi. Mahir wani irin kulawa kenan baban nashi yake bashi na daban, yadda ma suke ji da yaron zaka rantse ta hanyar halal aka samu yaron. Yaro kuma yana da shiga rai sosai domin yaron ba yadda zaka ka gan shi baka ji kana ƙaunar yaron ba. Allah ya sanya ma yaron jini. A can hospital duk wani taimako an baiwa Safana, abun ya citura domin dai spinal cord ɗinta ya riga da ya karye. Mom Safana tun sanda ta samu labarin ta nufo asibiti, zaman yan bori ta yi musu a ƙasa. Ta shiga kurma ihu, "Wayyo ni Zuwaira, na shiga uku. Yaya zan yi da rayuwata? Yarinya ɗaya da na mallaka gashi nan ta nakasa, wayyo Allah na shiga uku na." Ta zauna banda kuka babu abin da take musu a asibiti. Mom na Bala haƙuri ta rinƙa bata tana tausasa mata zuciya. Ba su suka samu kallon Safana ba sai bayan magariba, bayan likitoci sun ba da tabbacin cewa yanzu za a iya kallon ta. Mom na Bala sai da ta yi hawaye yadda ta ga Safana ɗin, dan tana kwance kanta a naɗe da bandage, gashi a kife take kwance, dan ma ba zai taɓa yiwuwa ma ta kwanta normal ba saboda karayar da ke bayan nata. Ita ma fashewa ta yi da kuka tare da kamo hannun Mom na Bala ta ce, "Mama, dan Allah ku yafe min, kuma ina son ki nema min yafiya wajen umman Mubina, don na san ko alhakinta ma kaɗai ma ya ishi ya bibi rayuwata. Don Allah ku yafe mini, ku yafe mini, ku yafe mini." Mom na Bala wacce tausayin Safana ya kama ta hankali ta kama hannuwanta ta ce, "Insha Allahu da ya zaki warke, kuma ni baki min komai ba. Sannan ita ma ummun Mubina na san bata riƙe ki a zuciya ba, kin ji?" Cikin kwana ɗaya kaɗai Safanan ta yi nadama domin abubuwan da suka faru ba kaɗan ba. Sosai Hanifa take shan gyara ba kaɗan ba ta ko'ina, ta yi masifar kyau. Yau ne kuma za a saka lalle misalin ƙarfe 7 na dare. 'Yan gidansu Asad suka iso don yau ne ma za su saka wa Hanifa lalle. A falon Ammi suka zazzauna, duk ƙamshin turarukan wutansu ya karaɗe falo. Ƙamshin turare kawai kake ji tamkar cewar ana ɓarin turaren ne, ba wai yana zaune ne za a yi amfani da shi ba. Su Anti Samira ne ma suka fito da Hanifa wacce take rufe cikin wata tsadaddiyar lafaya. Nan suka ajiye ta kan dadduma, nan aka yi sakun lalle. Hanifa kyaututtuka da yawa ta samu daga wajen dangin Asad wanda ba zan iya misalta muku irin kyauta da aka bata ba. Hanifa kam kullum kuka take dan ita cikin kwana biyun nan duk a tsorace take. Iman da Nika su ne ma masu ma tausar mata zuciya cewar ta bar kukan nan, wannan kukan babu abun da zai amfanar da ita sai dai ma ya sanya mata nakasa a zuciya, don haka ta daina kar ta samu raunin zuciya. Asad kam sai rawar kai yake yi zai yi amarya, musamman ma da ya ga amaryar tamkar ma ta daɗin da yake buƙata ne aka kawo masa, domin komai da komai da yake gani a tare da wancan ɗin a nan ɗin ma akwai su. Alhamdulillah, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ce ranar tarewar auren su Asad da Hanifa. Sosai Hanifa ta yi kyau, ta sha ado cikin wata irin uban su lace wanda suka yi iri ɗaya ita da Iman da Niƙa. Ta sha lalle wanda ya wa farar fatar ta kyau, sai sheƙin amarci take. Suna cikin ɗaukan hotuna irin wanda ake yi na aure, kiran Asad ya shigo. Haɗa rai ta yi ta ƙi ɗagawa, fahimtar hakan ne da Iman ta yi ta ja ta. Yasa ta ja ta gefe ta ce, "Sweetheart, ba na son haka, kin fa san mijin naki. Wai za ki rinƙa yi masa haka, wallahi babu kyau. Kin ga yana ƙara kira, please dan Allah ki ɗauka, kin ji? Dan Allah ki ɗauka ki ce mishi wani abu." Babu musu ta koma cikin ɗaki ta amsa wayar. Murya can ƙasa Asad ya ce, "Hi Mrs. Asad, kina lafiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mm." Ya ce, "Alhamdulillah, ina gode wa Allah yau zan kasance da matata. Hanifa, me kika tanadar wa mijinki an jima da daddare? Cause Am eager daren nan yayi fa, dan ina son kasancewa da amaryata. Ƙilan ma a yau Mahir ma zai samu ƙani. Ya ƙara shi zancen ne yana sakin wani irin killer smile. Ji yake kamar ma ya tsuntsu ya zo wajen Hanifa. Malam, dan Allah ka adana surutanka, mai bi wani lokaci sa yi maka amfani, kuma abin da kake tunani zaka samu sai dai kan a wajen wata, ba dai wajena ba, tunda ba son ka nake ba. To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafin Asad, littafi na 30 da wanda littafin ko na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe. Zan je yi muku albishir da cewa labari ya zo ƙarshe, kamar yadda na yi muku alƙawari zan kawo muku shi har ƙarshe.